Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan, ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare, ana aihuwan yara, yara su tashi akan kafet suna rarrafe, suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban kasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana.
Anya ba zan zagawa ku.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki fuska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki. Wanda bai san me yake ba.
Ai ba komai ai. Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Wallah gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin, ai ba na gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dat.
Maƙaryaci.
Haba, ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai gini.
Kaji zuƙi ta malli, gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta engine.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bayanin gudunmawar da kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai da kai kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwana da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi in da shi kasuwa an karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Allah, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana share zufa? Na ba akwai AC a wajen.
Kin manta daga inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Kuɗinka ya kama 40,000.
Eh? Nawa?
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt ɗin nan?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M Kumo.
Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya ce za ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Burnewa. Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe yana gani na sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa yana gani na nan ma sai fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Kisan kisan.
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka.
Nabi, ba ka ganin yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan Hutu. Kisan Hutu. Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production. Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin Kisan Hutu. Kisan Hutu. Kisan Hutu.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaran na a ƙwaƙwalwarsu take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a yi mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Suke ni.
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan Hutu. Kisan Hutu. Kisan Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan Hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Gaskiyar ko kashe ka.
Ka kashe ni, Nabil? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni, ka ci gaba da taɓa ni, ka ci gaba da
Kisan Hutu, shirin Naziru Ɗan Hajiya.
Zan canza ma ne. Kai ya dace ka zama ku.
Wajen Hajiya za ka sha miyar kainuwa. Magida, a wannan mutum lokacin da ya zo sai muka yi tunanin idan dare ya yi zai zo ya cuta da kai, shi sa muka kure shi a ɗaki.
Ashe kuna da ɗaban su ne. Kaga shi kaɗai gashi a kan. Ɗan baba mai kamar bako, ɗan baba mai kamar baba.
Will you marry me, Salele?
Mari fa kika ce?
Yes. Will you marry me?
Kin san hannun mu fa hannu ne na manoma.
Ka samu wuta kawai.
Kana so ka kashe ni koko? Your directive sai labai. Put me fire and put you order. Fire! Fire!
Ladan Noma.
Zan kore ku yanzu.
Sack them all.
Blessed with a beautiful and classy wife, having wealth and influence, a man surrounds himself with so much protocol. A cook, chauffeur, security guard, personal assistant, et al.
A guri fa za ku yi, Allah ya mai.
Ah, baka nemi zaman lafiya ba fa. Samuel, Samuel. Wannan kamar rashin hankali. Ka sha mutum kuma ka dabe shi, ka hana shi magana.
Ladan Noma.
A 1845 da Ingila baba da ya kashi baban ka bai kashi ba.
Ladan Noma.
Kana da mata?
Gwauro ne ni, IMA Bacalo. Ga amarya ga ango. Amarya ga ango, ga amarya ga ango.
Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma. Faded Production presents yet another wacky comedy. Ladan Noma.
Lada ya yi lada a mai cikin yi gata. Bikin zuwa an kaɗe da abar suwawa. Yau amarya ta dinki su o sai da man da o. Amarya a sha zuma su kuɗa sai kunin gyaɗa.
Noma, starring the delectable Juliet Ibrahim, first time in a Kannywood movie, alongside Rabiu Daushi, Halima Atete, Rabiu Rikadawa, Mikael Ibn Hassan, Suleiman Bosho, Baban Chinedu, and others. Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma.
Yau zan nuna maka ni nake iko da kai, ba kai kake iko da ni. Sai na raba kanka.
Allah ya isa ban yafe miki ba. Yana cikin fushin Allah ya isa ban yafe.
Wannan ma ya zance zance ne a sauke wa mutum nauyi ya mutu, wallahi tallahi aka wasa zan kyatta a shana. Tashi da kowa.
Ladan Noma, an Uzi concept movie. Ladan Noma, written by Awal B. Yakasi. Co-produced by Nazir Danhajiya. Ladan Noma. Ladan Noma. Produced by Abba Miko and directed by Mr. Dimi.
Duk an ci amana da cin amana ƙarya ne.
My sweet.
Ladan Noma. Get set to crack your ribs again with this comic crapper.
Mijin mace biyu, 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 mijin mace biyu. Zakara in zai cara babu mai masa tsinke, Allah gatan kowa mai bado mai wake, mai shirya mugunta shi ma shawara ya yi sake, wani ya shukar mai bana sai ya girbe wake. Aure babbar bauta ce in an yi a sake, wani ya barci a maraya a ƙauye ya farke, an tsinci mutum bisa kunya to sai ya warke, ko an yi kisa a kadada mutuwa sai Allah ya yi. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mata biyu, warzan namiji kai ne, namiji mai mata biyu.
Kakarmu ta faɗa min wani abu.
Wani abu kenan zan iya sani?
Ta ce a duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Wato kana ji na?
Ina jin ka.
Wato duk lokacin da
Na saurara ka. Kai, daga gidan uban wa kuke? Na ce daga gidan uban wa kuke?
Daga bayan gari muke.
A ko dai daga yawon iskanci kuke. Duk abin da kuke yi a ɓoye zai fito fili ne, kuma wallahi ba za mu bari ku jawo danginmu abin magana ba.
Wallahi abin da ta gaya muku gaskiya ne. Daga bayan gari muke, kewaye kawai muka je.
Za ku kama kewaye-kewaye a gari kamar wasu marasa aikin yi? Ya za ka ɗauki 'yar mutane, 'yar dangi, ka kama kana yawo da ita, za ka ja mana magana?
To zancen yaushe in da zubar da mutunci ne a sun gama zubar mana, sai dai kawai mu ƙoƙarin hana afkuwa abun nan gaba.
Za ki shiga ciki ko sai mun zo nan mun ɓaɓɓalla ki?
Kuma ni gaskiya saba Raɓa sun tsane ni gaskiya, ni ban san me na musu ba.
Haba Bintu, bai kamata ki dinga damun hankalinki ba, har kina kuka kamar haka. Na sha gaya miki mutanen nan ba su tsane ki ba.
Ba tsana ba ce, na sha tuna miki magana akan cewa ba su tsane ki ba.
Amma sun tsane ni mana. Me yasa duk abin da na yi sai sun ɗauke shi sun mai da shi laifi? Yanzu tsanin ta tashi daga kaina ta koma kan Ɗanjuma.
Ba tsana ba ce Bintu. Suna aiwatar da abin da ya kamata su aiwatar ne a matsayinsu na ƙannan mahaifinki.
Ni fa kar wata rana su kala min abin da ban ji ba ban gani ba.
Ka gani nan? Ina da fushi. Idan na fusata ko mai na duka nake yi da shi. Sai in babballa ka wallahi. Saboda haka ka ga nan gidan ne tunda dai babu ba kuɗinka a ciki, ba kuɗin iyayenka a ciki. To ka bar gurin nan kuma ka ƙara dawa nan.
Ku yi haƙuri. Ba ni da wani gida sai wannan gidan. Ban san kowa ba. Ku na sani. Ku ci gaba da haƙuri da ni.
An yi mara zuciya. Ba zuciya.
Amma da zuciyar dai ya wurga kare ya ɗauke ta.
Ai ba zai taɓa yin zuciya ba. Mutumin da tsintaccen mage ce, ina take mage? Wa ma ya san ma abin ma da yau a can inda yake. An ba mota.
Kucewa ko za ka yi ko? Ya shiga wallahi. Wallahi ya shiga. Ya shiga sai ka ce gidansu.
Shi komai ya zafi. Maganin sa yana zamantowa haƙuri ne.
Au! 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 Zuwa ta same ki take kawo ƙaran mu wajen ki? To bari in gaya miki wani abu. Wallahi idan hannan ke tunanin zaki kawo ƙaran mu, kin yi kuskure. Kuma wallahi tallahi in dai muna raye, na rantse da Allah, wallahi ba za ki yanda kike so ba.
Haba Rabi, ya kamata ku dinga tausasawa yarinyar nan.
Wa? Za ki shiga ko sai na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya.
A'a, kamar tare. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Amma dai kun yi noma.
A yaya, ai ba ta noman nan ba, mu a ƙoshe muke, mun ci abinci.
Yanzu ba kawo da Allah kuna gani ba.
Mun ƙoshi.
Kuma ban da abin yaya. Allah na tuba, har yanzu fa akwai wannan girmamawar a tsakaninmu. Ai mu a wajenmu gaskiya kamar akwai rashin kunya ka sa hannu a kwanon mu ma mu saka.
Ya. Wato ya akwai wasu bakin abubuwa da suke faruwa a gidan nan wanda fa an ƙi magana a kansu kuma illa ne abin.
To, amun bayani.
Magana ce akan Bintu. Yaya, yanda muka taso a gabanka ba mu san iyayenmu ba sai kai.
Haka ne.
Kuma ka riƙe mu, ka ba mu iya tarbiyyar da zaka ba mu. Duk abin da kake so na alheri shi kake sa muke yi, ka hane mu wanda bai kamata ba, kuma muka hannu. To mu ba mu ɗauko maka magana ba yaya. Kada fa yarinya ta ɗauko mana magana, ta zo ta ɓata sunan danginmu. Tana biye wannan tsintaccen mutumin suna ta yawace yawace.
Wani yaro?
Dan Jimmai.
Dan Juma.
Dan Juma. Yawace yawace suke yi, da dan Juma da dan Juma duk tafiyarsu da.
To ai ni mamakin da nake yi, ita ba ta da hankali, ta biye masa a nan gasa suna yawo tare.
Yaya?
Yaya, ba ma yawon ne tashin hankali ba. Shi fa babban ba ma wanda ya san daga inda ya fito. Yo, to wa ya san inda ya fito?
Saboda Allah yanzu yaya da mun magana sai a ce kawai dan ba ma san sa ne.
Haka ba ne. Haka ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Sai ka faɗa.
A'a. In ka zo filin daga kuka ba naka ba ne. A yi ƙoƙari a samu bakin zaren.
Haka ne?
Haɗeja.
To na faɗin kuma.
Ka ji wani shiri.
Ai wannan ma shine matsalar babba. Wannan ɗin shine matsalar babba. A wancan ma yau ai mai sauƙi ne, amma dai wannan naka ambata kuma ai lamar kuma.
Ya je bunka mata ciki fa, wannan shine abin gudu.
Mijin mace biyu, mijin mace biyu.
Allah muku albarka. Haka zan bari haka ba. Yau ne ma zan yi.
To me ka je mu a ɗakin da zaka shiga? Ba dai kun isar da sako ba?
Shi yasa wani lokacin ba ma son zuwa mu faɗi gaskiya a gidan nan. Kana faɗar gaskiya sai an san inda za a zaƙulo wani abin a zuwa mashi.
Sabuwa ko? To, ni yanzu bincike ya rage nawa, ai ba shi zan yi ba. Zan bincika in ga menene gaskiya lamarin.
Wato malam, wannan wani shiri ne kawai suka zo da shi na son zuciyarsu.
Kin gano kenan.
Mu farin cikinmu ne kawai ba sa ƙauna.
To, ɗan adam kenan.
Kawai? A'a.
Bintu, kina ji na ku? ‘Yan uwana ba sa ƙaunar ɗan Juma, ba sa son sa. Kuma wani abu ne sirri Allah kaɗai ya sani sai su da kansu. A zuciyarsu sun kulle wani abu. Kuma kin ga yaron nan, kina bin ɗan Juma kuna yawo a cikin garin nan. Bai kamata ba.
Baba, ni fa ba yawo muke fita ba. Kawai na ɗauke shi ne na kai shi inda aka tsince shi, saboda ina tunanin zai iya tuna wani abu in ya je gurin.
To shi ke na ji, kasancewar tafiya ku ke da shi mace da namiji ba ki kallon hatsarinsa, ai ba daidai ba ne, akwai hatsari fa.
Amma baba, sai mun fita ne muke samun damar tattaunawa, a gida ba ma iyawa.
To shi dole ne? Tattaunawa dole sai kun ji ku tattauna?
Malam kenan. Bintu, tashi ki je.
Eh, kuma kika ba da mata muna cin magana.
Ka gane ne? To, akwai soyayya ne a tsakaninsu.
Soyayya. Soyayya ba. Wai shin gaskiya ne kuna soyayya kai da Bintu?
Haka ne, gaskiya ne baba.
To, amma ba ka jin matsaloli da wahalhalu da ke cikin al'amarin nan?
Matuƙar ka sa albarka da kai da mama, to gaskiya bana hakun duk wani ƙalubale da zan fuskanta a kai.
Duk cewa ka san akwai dalilai da yawa wanda za sa na hana yin auren nan. To fa amma ba zan fa hana ba. Haɗuwarku da Bintu iko ne na Allah. Soyayyarku haka nan. Mu kan haɗu mu da kai iko ne na Allah. Mu yi tawassuli da Allah. Ƙwarin gwiwa kawai zan ba ku.
Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Ni ya Allah.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Kuma ba zan manta abubuwan alkhairi da aka yi mun ba.
Ba ake ma ɗana ne.
Insha Allah.
Ke ma ɗana ne. Alhamdulillah. To, ai kun ga dai ɗan Juma da Bintu sun fita bayan gari ko?
Na.
Kafin su fita mun tattauna da su. Suna da dalilin fitarsu, ba haka ba ne ba. Fitarsu dalilinta suna son junansu.
Wai yaya, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Kamar ya na sani, ni fa na faɗa ba, ni ma ku shi ne? To yanzu dai misali ita wannan yarinya saboda Allah. Mutum fa ɗan adam, Allah fa idan ya kaddara abu fa, ɗan adam baya ja da shi. Ba fa wata hanya da zai kawo na kasu. Allah ne ya haɗa jinin yarinyar nan da ita. Mu kuma Allah ne ya haɗa mu da shi.
Yaya?
To,
Yanzu saboda Allah, yanzu wannan yarinyar sai a ƙyale ta a gidan nan kamar ita ce da mu, ba mu ne da ita ba, sai abin da ta ga dama shi za ta yi kenan.
Na gudi. Ai ba ma wannan abin ya kamata ka gaya masa ba. Yanzu yaya, ai abin da ka sani ne. Kai ka fi kowa sanin ƙarfin danginmu. Muna da dangi, kuma mu 'ya'yan dangi ne, kuma dole mu yi alfahari da danginmu. Ya za a yi yarinya a zo a ce kawai a zo a ɗauko wani, ba ma a san daga wata uwa duniya ya zo ba, a zo a jona mata shi. To ni in dai da raina kai na godi, wallahi in dai muna raye babu wanda ya isa wannan abu.
Yaya?
Kun ga shi fa idan fa Allah ya kaddara al'amari fa wani ɗan adam bai sau fa ya kawo na kasu fa. Allah ne fa ya kaddara haɗuwar yarinyar nan da shi wannan yaro.
Idan barna ta faru shikenan, ba ruwan mu a ciki kenan. Ko kuma anya ko yaya, kana so mu ci gaba da yi ma biyayya a matsayin mu na kannanka?
A'a, alƙur'an Alƙur'an sai dai kai da godi kai masa biyayya.
Me yana?
A Farraku.
Amma ni kaga akan wannan abun? Farraƙu?
Wallahi farraku.
Wallahi ni ka fito na fito da kai muke.
Sai wata rana.
Ba zai yi ba.
Tashi mutum. Haka? Eh.
Kaga yaya? Kai ka tsoho. Ka tsoho.
Nagodi.
Mai gida, har yanzu baka huce ba ne?
Lami kenan. Ya zama za a yi in huce bayan ban ci nasarar abin da yake gabana ba? A in kin ga na huce, to mun samu nasara.
Mai gida, amma ka san damuwa ba ta rage komai.
To yanzu idan ban damu da abin da yake damuna ba, da me kike so in damu? Kin ga idan har ba za ki taya ni damuwa da abin da ya damun ba, to ya kamata ki zira min idanu kawai.
Ban san dalilin damuwar taka ba, amma damuwa ba ta rage komai.
Allah kin ga, da Allah saurara, saurara da Allah. Ni ba na son fitina irin taku ta Fulani. Da Allah rabu da ni. Rabu da ni. Kamar lokaci yana nema fa ya ƙure mana kuma ya zama barazana a tattare da mu, Rabi.
Ai dole ne mu tsaya mu tattara hankalinmu, mu tsaya mu nazari, mu samu mafitar abin.
To, abin da akwai ban tsoro a ciki, amma kai mai tunaninka akan wannan lamari?
Mafita kawai bata wuce a ce ni tunanin da nake Dan Juma bai kamata a ce a cikin zuriya mu ma yake ba.
Babu shakka, ɗan Juma ya shiga uku ya lalace a hannunmu, domin ba za mu taɓa bari hakan ta samu ba.
Gaskiya ne.
Ina nan. Kawo ta yake ko? Bintu. Anya baki ɗauko wa kanki wata hanyar da za ta halaka da rayuwarki ba?
Ban ɗauko ba. Kuma ko da na ɗauko zan iya jurewa, domin duk wata tafiya mai nasara tana da wahala a rayuwa.
Ko da hakan na nufin cewa wasu rayuka da yawa za su wahala.
Da ni da Ɗanjuma muke soyayya, kuma na tabbata duk wani abun da zan jure shi ma zai iya jurewa.
Amma kuma in kika yi dogon nazari, za ki ga cewa shi ɗan Juman a ƙarshe shi zai sha wahala.
Kada wani abu ya sa ki sauya ra'ayi. Saboda ni da ke ba na jin akwai wata wahala ko wata kyara da za ta sa ya sauya ra'ayi dan kan irin san da nake miki.
Ina tsoron wani abun da zai iya raba ni da kai.
Ni kuma ba na jin akwai wani abu da zai iya raba mu ni da ke. Dalili ko shi ne ina buɗe ido na ban wayi gari da sanin komai ba illa ke. Ke na sani, da ke muke cin abinci tare, da ke nake tafiya duk inda za ni, dan babu wanda na sani, babu wanda ke kusanci da ni. Saboda haka menene ke tunanin zai sa har in ji tsoro ko kuma ya kasance mun rabu ni da ke?
Amma ni ban san ya aka yi kake da wannan ƙarfin halin ba.
Dole in jure, saboda bana jin zan jure rashin kusanci da ke koyaushe.
Ai idan baka jure kan wannan ba, to za ka jure akan cin mutunci sassa-sassa da za mu fito maka da shi. Ke, za ki gida ko sai na Jagalgala ki anan.
Ki je kin ji ko? Ina fatan ka fahimci cewa ina shanye duk abin da kuke min ne ba don komai ba illa saboda mahaifin Bintu.
Kenan kana da wani abu a cikin zuciyarka wanda ba mu gane ba ko?
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin da muka mallaka shi kake hari.
Ina mamakin yadda aka kuka kwallafa rai akan dukiyar da ba ta ku ba. Har kwaɗayi yasa kuke tunanin cewa ni baƙo na zo ne in cinye wannan dukiyar.
Bari in gaya maka, da kai ka san mutunci, ka san kara. Gidanmu da kake zaune kake ci kake sha kake kwana hankali kwance, mu da muka zame maka abu rufin asiri, amma kake nema ka tona mana asiri ka ci mutuncinmu. To bari in gaya maka wani abu, mu da kai mu zuba, wallahi mu zuba, wallahi tallahi mu zuba.
Daga ina nake haka? Da ake taimun wannan wulaƙancin ake mun goyi.
Dama ai sai na gaya miki, ban gaya miki ba.
Kai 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 Rabe. Kash, to nan ba dukan ta kake ba, kawai sangarta ta kake ba ka iya horo ba. Wannan sangarta ce. Gafara ka gani, gafara, gafara, gafara.
An gama horon?
To yanzu yarinya kamar wannan, yaya kamar wannan, ba za ka yi mata magana da baki ba sai ka sa hannu.
Yarinyar nan fa 'yar mu ce, muna da iko a kanta, ko ba haka ba?
Eh, ce kun gama yanzu horon?
Mun gama.
Kun gama, kun gama?
Eh.
Kun nake da gafara.
Ina?
Gafara kun nake da.
Ba shi
Mijin mace biyu, mijin mace biyu.
A kamun ruwa in sha.
Ni ma ai.
Muna ƙoƙarin.
To, ina fatan kowa da kowa ya kashe kunnen su saurare ni. Wannan gida in har an yarda cewa ni ne shugaba a nan gidan kuma ni ne mai gidan, mallaki na ne ba na wani ba. Ban yi tarayya da kowa ba, nawa ne. Ina son in tabbatar muku da su cewa duk abin da yake a gidan doka, in na sa doka dole ne ko ta mutum daidai ko ba ta yi daidai ba, ko ni ko ya take kawai dole mutum ya karɓa a haka, haka za a zauna.
Yaya, ka fito fili in so kake mu bar gidan nan mu tattara ina mu ina mu fita, shi kawai ka gaya mana ka kore mu.
A'a, ka bar shi mana ya fito fili ya mana bayani.
Ba zan nake muku ba. To kuma daga yanzu ina so in tabbatar da kowa a gidan nan, Ɗan Juma da Bintu zan ɗaura musu aure.
Aure? Aure baka ce?
Kuma komai ni zan biya.
Aure?
Eh.
Au.
Albashirinku. A nan gidan za mu zauna da su da Bintu da Ɗan Juma a nan gidan.
A wani ɗakin?
A ɗakinka.
Wallahi sai dai ɗakin ka.
Wallahi sai dai ɗakinka. Kai ka ji tsoho.
A to ba a nemi zaman lafiya ba.
Ka ji tsoho.
Wallahi ba a nemi zaman lafiya. Gafara. Wallahi ba, wallahi ba a nemi.
Kai
Wallahi ba a nemi zaman lafiya ba.
Kai ka ji tsoho.
Allah ba a nemi zaman.
Mu daɗe muna Mu daɗe muna ma biyayya.
Sai ku an biya mu kuɗaɗen.
Ina ga yake kuki ba ja da baya wallahi.
Komai yana buƙatar.
Mai gida, ka fase mana rubdugu.
Wallahi ƙananan shiƙiye ne. Ai kowa a zamanin sa ya shiƙiyancin. In nuta hina ko wallahi da bar su.
Na gode ba.
Ba komai Ɗan Juma. Ba komai.
Mace kamar dai lauje take, a lankwasa ta tota ɓalle ga ke tamkar ya wata sandar rake. Aure halittar Rabbi ce, namiji ya auri ɗiya mace. Rayuwar su kafin sun mace sayayyafa ikon Rabbi ne. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, Mijin mace biyu, mijin mace biyu.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Ta ja ka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zamo mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
Ko ina suka ce mai bani na yan uba ba. In a ce ni da ni ban so mana aikuwa ba. Ko ina suka ce ba su so mini duniya ba. Aka ce ni da kai ba zan yi ba.
Sun ce min jini bai balanci na fargaba.
Ni ko na ce da ke mara adalci bai ci gaba.
Soyayya rayuwa bisa daɗin rai kai sanadi. Ko me ma za a ce ra'ayin gani kai sanadi.
Ke na gani ba zan ce da ke a'a ba. Shagwaba ki kaman a raina na ce ban saba ba. Da ke ba kyau san zuciya, alkawar na riƙe sahiba. Ko ina za ki je gimbiya. Soyayya. Ma zan malafi na fargaba, ba ni san bacin ranki sahiba. Inda rai da rabo ba zan yau guje ki ba, ni da ke mutuka raba gimbiya.
Kai na gani ba zan so guje maka ba.
Ni ma ke na gani ba zan so guje miki ba.
Ni da kai nazari mu kauce wa duk haɗari.
Kyawun alkawari cikawa cikin nazari.
In na ɗauka, sake ɗauka, sake ɗauka, kai ma sake ɗauka.
Da ke ba kyau san zuciya.
Ni da kai ba kyau san zuciya.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zamo mana ci gaba.
Domin adalci ya zamo mana hasken rayuwa.
Kai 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 na gani ba zan so guje maka ba.
Ni ma ke na gani ba zan so guje miki ba.
Ni da kai nazari mu kauce wa duk haɗari.
Kyawun alkawari cikawa cikin nazari.
In na ɗauka, sake ɗauka, sake ɗauka, kai ma sake ɗauka. Soyayya ta riƙe rayuwata, zamana ni da kai ba mugunta. Babu iyana balle ai mugunta. Dare da sa'a a gurin mu gobe mugunta.
Allah tasliman da'imar Rasulallah.
Mi ta salatin da hada ga Abdullah.
Musa da sahabbai masu san aminallah.
Musa da waliyai masu san Rasulullah.
Nasa da waliyai kawa masu san Allah. Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Ta ja ka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zamo mana ci gaba.
Domin adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Ta ja ka ba. Baka ba. Ci gaba.
Mutane da yawa ba su so ba, amma Allah ya so, shi ya hukunta za mu yi auren nan. Ba mu da abin da za mu yi illa mu yi mishi godiya.
Mun yi godiya ta zuci, sai mu sake godewa ta hanyar kyautatawa junanmu.
Da kula da juna da riƙon amana. Sannan kuma juriya da kuma haƙurin zama da juna.
Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin.
Barkanku da hutawa.
Ka ji shi nan sai abokin gaisuwa, amma zuciyar shi ta ciki na ciki.
Yo, to kai ma kake nema wai sai ka amsa gaisuwarsa. Mu fa malam bari mu gaya maka abin da muke so mu nuna maka ka gane cewar mu ɗin nan fa ba masu ƙaunar ka ba ne. Yawwa.
Ni kuma sai nake tunanin cewa iya zaman da muka yi da ku da kuma yadda na riƙe muku ƴarku, ya kamata ku fahimci cewa ni masoyinku ne, kuma ya kamata a ce kun aminta da ni.
To wa ya gaya maka ana sauran yaban ɗan kuturu ne? Malam, ba a saurin yaban ɗan kuturu sai ya shekara cas da yatsunsa.
Shikenan, mu dama abin da muke so ka gane kenan, mu kai din ne kwata-kwata ba ma so, kuma saura ɗan ƙanƙanin lokaci mu aiwatar da wannan ƙudurin namu a kanka.
Abin ya fito fili kowa ya gani.
Allah sarki, da za ku taimaki kanku, ku daure, ku cire ƙiyayya da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
A?
Da kun sama wa zukatanku lafiya da salama.
Eh, kaddara ce. Dama kaddara ce, kaddara kuma ta riga fata. Ka ji mutumin na abin da yake gaya mana ko?
A ai abin da ya faɗa fa gaskiya ne.
Kana ina da nufin zagin mu ka ce wani abu.
Wallahi gaskiya ne. Mu duba mu ga laifin da muka wa Allah ya haɗa mu da shi.
Eh, kaddara ce. Wallahi kaddara ce. Kai?
In ba tsautsayi ba.
Yaro ya saki wallahi.
Tsintacce kawai.
Ina za ka ga?
Wanzan zan kirawo.
Wanzan?
Eh.
Me ya faru a gidan namu?
Malam ne cuta ta tayi masa.
Ina malam yake?
Yadda Allah ya tsara ka zai faru mijin mace biyu.
Baba.
Manta ne namiji kai ne mai mata
Yunwa. Ka zo?
Gan nan baba.
Da Juma sannu da zuwa. Ga Allah sa ka zo da Juma. Dama ina son ga ina son mu sadaka. Ka.
Baba, ka daina wannan maganar. Za ka samu lafiya in Allah yadda. Yanzu haka ma wanzan yana hanya.
Ayyo. Ai. Sai dai haƙuri. Ni na san me nake ji a jikin nawa.
Haba malam, kada na furta irin wannan maganar. Sannu.
Ina hannunka. Ɗan Juma. Kana ji na? Ga Bintu nan. Na bar maka ita amana. Ka riƙe ta tsakaninka da Allah da Annabi. Na baka ita amana, ka riƙe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Malam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Malam.
Baba.
Malam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayo Allah, Bintu mun shiga uku, Dan Juma ya rasu.
Matsayina na babba a gidan nan, kuma ɗan uwa na jini na nagodi. A duk abin da na ja layi a gidan nan babu wanda ya sai tsallaka shi, tunda girma ne na gaje shi A wajen babban yayanmu mai rasuwa.
Allah ya ji kansa.
Dan Juma, da kai za mu fara. Ya kamata Dan Juma ka yi la'akari da girman dangi, ma'ana namu. Ka gane cewar mu mutane ne masu son haɗa zuri'a da wanda muka san ta inda ya fito. Ba zan tsaya ina jan dogon zance ba saboda yanayi na girma. Ka tattara naka ina ka, Dan Juma. Duk abin da ka sani na to da mai ma ya zo ka bar gidan nan.
Abin da yake nufi, kai kaga ba dan uwanmu ba ne, kuma ba mu san ya aka ka zo nan ba. Saboda haka zaka bar gidan nan saboda ba gidanka, kuma daga yau wannan an daina ce man Rabi, a ce ma babban yaya. In ma ni na godin za a ce a ta faɗan na godin, amma shi dai a ce ma babban yaya, wannan shine kawai.
Wai wannan ma ce irin magana kuke yi ne? Ai wannan ya zama kamar yankan baya kenan. Don kun ga wanda ya zaunar da shi a gidan babu rayuwarsa, shi yasa kuka samu damar yanke wannan hukuncin?
Kar ki zagan mana dan uwa.
Na godi. Ai bata ma ji komai ba. Baki ji komai ba. Kamata yake tsaya ki ji na gama yanke hukunci tukuna. Ke kanki ki ba a hankali. Eh, ki ba a hankali. Yawwa. Gida ba wanda ya isa ya ce gida ba namu ba ne ba. Ke ma kuma za mu duba mu ga yaya kika kasance a gado ke kanki.
Ato.
A taƙaice dai na fahimci cewa cin amana ake so a yi babba. Amma ai bai kamata a ce an yi wa malam haka ba.
An yi wa malam ko dai an yi ma kai Dan Juma. Kai Dan Juma.
Gaskiya ba zai yi ba, ai babana ne.
Wannan ma ai iskanci ne da rashin mutunci. To bari ku ji, ba dan iskan da ya isa ya sa yaron nan ya bar gidan nan.
Uba ko? Ko da ba mu muka haife ki ba, muna da yanci da iko mu duk abin da muka ga dama akan wannan yarinya. A ai ba kai take zagi. Tana zagin babban yaya ne. Kuma yau ina son in gaya miki, in kina tunanin wannan za ta kare ki, wallahi kin yi kuskure.
Girma ne ya faɗi, girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun yarku marasa mutunci.
Eh, to me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Na so ka in yi me da kai, me za a yi da kai?
Mama, ki haƙuri ki kwanta da hankalinki. Zan bar gidan nan. Amma ba zan tafi ba sai tare da iyalina, Bintu. Zan kula da ita. Zan ba ta tufafi, zan ce da ita, zan shayar da ita.
Alhamdulillah. Wato wani hanzari ba gudu ba. Ka san da ni ita kenan na mallaka. Mai gida kuma babu shi. Saboda haka ba za ku tafi ku banni da waɗannan miyagun ba. Kafa ta kafar ku.
Allah ya isa tsakaninmu. Kuma za ku gani.
Ga gida na an ba muku, kuka fiye kyaure. Ku rayu, kar ku mutu.
Mu ba za mu zauna da shi ba. Mutumin da ba mu san daga ina yake ba. Can ma garin nasu ba mu sani ba, laifi yayi ko sata yayi ko ma mai kashe mutane ne, waye sani?
Ku haɗo kayan ku.
Ina. Dan Juma, yanda ka zo haka za ka haɗu da su koma.
Cikakken rashin mutunci. Taɓija.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana.
Anya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
To sai me?
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki fuska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro min aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki.
Ai ba Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Wanda bai san me yake ba. Sallah gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin ai bana gari.
Saboda jiya na shiga Moscow na raka dad.
Maƙaryaci.
Haba, ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai gini.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Actually ni dai zan karanta Injil.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bayanin gudunmuwa da kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai da kai kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwana da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi in da shi kasuwa in karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Annabi, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana sha da zufa. Na yara akwai AC a wajen.
Kin manta da inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Kuɗinka ya kama 40,000.
Eh, nawa?
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt na?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M Kumo.
Na'am. Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya ce za ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Burnewa, Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Wallahi in ni ce ke, wata uku uku zan rinka yi ina haihuwa.
Sai da Allah can tafi can.
Haba umma, kin yi sauri wallahi.
Ke kin taɓa ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba don ga amananta ga dangin miji ba?
Wa ya tsara bakin ki?
Life is full of hurdles, obstacles, and hitches.
To, ga amarya nan dai mun kawo muku, mun kawo ta amana.
To, amana dai mun karɓa. Allah ya sa a daɗe.
A new bride has arrived at her new matrimonial home, but before she performs her matrimonial functions, adversity snatches the place of prosperity.
Bai samu gani. Da abin ta zo, da abin ta zo.
Charlie Enterprises backs with a brand new concept, Dangin Miji.
Ciki ne da ita.
Wallahi wallahi tallahi Anti Lami ƙarya kike mu.
A gaban ki kuma ka shigo da amaryar nan lafiyar ta kalau. Baki ga ƙwayan idan ta yanda ya burge ya koma sama ba?
Eh, to idan ma ciki ne da ita, kenan kin ga na Kabiru ne. Ciki ku ya zo gidan ubansa, dole ya saka tewala.
Ko kuma a dokin ƙofa ta ci karo da shi ba?
Kina ji na Lami, ku tabbatar ba su samu damar zama gidan ɗana ba, domin wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Ko da tsiya ko da arziki, wallahi sai mun shigar da Maryam ɗakin mijinta.
Ni fa wannan jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake.
Ni tashin hankali na ma ɗaya, kai ya kusance ta a wannan daren mu shiga uku.
A haba, haba, sai ka ce wani soko.
Ko kunya baka ji?
Kunya? Fashi ne ko sata ko bai san ji kunya? Ni ban ga abin kunya a nan.
Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Miji.
Me ke faruwa ne? Tun kafin kaina ya buga.
Maryam lalatacciya ce.
Har bari ya kama da mutum.
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidanka.
Dan baki da kunya?
Ƙarya kake.
Na kasa yin bacci.
A daren da kowace ma'aurata suke farin suke tunawa
Saboda ko na rantsa ido na ba abin da nake gani sai Maryam ɗauke da cikin da ba shi da uba.
Mu ya kasance mana daren bakin ciki.
Dangin Miji.
Ke da Allah dakata. Wannan magana da kike yi idan haka ne, ai shi Kabir ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shine ummul aba'isin abin da ke damunta.
Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan, wallahi tsiya take kwankwasa mai ƙofa.
Dangin Miji, Executive Producer Charlie Enterprises, Story Salisu Charlie, Screenplay Fauziya D. Suleiman, Assistant Director Aminu S. Bono. Dangin Miji, produced by the Kannywood Workaholic producer Yunus Azu and directed by the Kannywood Eloquent Director Malam Aminu Saira.
Ba ki gama annabi ba za ki faɗa a lahira in ba abu da kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Wannan abin ya ishe ni, haba Kabir. Ka duba ga yani ne ta kunya ta a garin nan. Ni yanzu ya zan yi? Na shiga uku.
Dangin Miji. Voice over General PNB. Official trailer MS Menake. Dangin Miji. Coming soon.
Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nana, taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka mu.
Tabbatai kun caje gidan nan, kun kwashi kuɗin da kuma gwalagwalan, sannan daga ƙarshe ku ƙara mata gudu zuwa lafiya.
Ni ba yaro ba ne a harkar nan. Na danne an kashe, na kashe an danne.
Kai abokin tafiya dawa ta yi nama ƙwarai da gaske. Hajiya, na gwalagwalai.
Suna ɗaki.
Kuɗi ka
Dan Allah da annabi ka haƙuri. Dan Allah da annabi.
Kai, kai, baka damushe babu fyaɗe a tafiyan mu.
Kai, ina ruwanka?
Shiru anniya.
Kasko, ka kashe mu dan uwa.
Addininka da ƙabilanka da addininka babu wanda ya amince a aikata fashi.
Lafiya, na ga motar 'yan sanda ƙofar gidana?
Malam, kwantar da hankalinka.
To ina fa kwantar da hankali yaro.
Wayyo baba!
Yanzu har wannan rashin arzikin ya kai a iya turo mutum ya hauro har gidana ina matsayin mai unguwa ai mun wannan rashin arziki. Lallai wannan barayi sun cika marasa mutunci.
An yi tasaffari kwana akan katin.
Allah ya isa.
Ku tashi ga ta ɗiba ruwa, asuba ta yi.
Wahidi iya ko gaya ne ba miya.
Sai na kashe rayuka 10 a madadin ran matata ɗaya.
Kaga kowa fa yana da zaɓi fa na abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa.
Don haka kowa ya kwana lafiya shi yasu.
Sai abin da ka tsara.
Mace biyu, mijin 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 mace biyu. Ka lura wa za ya far maka, Rabbana zai tsaya maka, tunda shi ke kare maka, ko ina shi ya isar maka, arziki da girma da ɗaukaka, Rabbi Allah shi ne ya yi maka, sutura da shi ya saka maka, ga wasu nan wai za su cire maka, dan zuciya da san ɗaukaka,